Sabon labari da ya zo yanzu, amma ba mu fa tabbatar ba. Na dai ga kafofi da dama sun sa, kuma ana tunanin zai iya yiwuwa gaskiya cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bakunci lahira ko ya ji munanan rauni a wasu hare-hare ba da jimawa ba da ƙasar Iran ta kai Isra'ila. Labari muka samu yanzu ba da jimawa ba cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ko dai ya bakunci lahira ko ya samu munanan raunuka. Yawwa, kafofin yaɗa labarai da kafafe na jaridu sun buga labarin, kuma an ce rundunar sojan Iran ta tabbatar da haka, an ce, amma ban gama tabbatarwa ba. Shi yasa na ce bari in yi updating ɗinku a kai. Wani fata kuke da shi akan Netanyahu? Me kuke tunanin zai faru? Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Za mu ci gaba da updating ɗinku time to time. Na gaya muku abubuwa na canzawa lokaci zuwa lokaci, za ka ga abubuwa na sauyawa. So we are very late, ready to update you about everything by God grace. Na gode. An kai hari gidan Prime Minister Benjamin Netanyahu, an kashe kaninsa a Isra'ila. An kai hari gidan ministan tsaro na cikin gida na Isra'ila Itamar Ben-Gvir, an mai munanan raunuka, an ce da ƙyar in zai rayu. Labaran da muka samu, Iran ta samu gagarumin nasara a yaƙin ta a jiya, inda ta samu nasarar kai hari gidan ministan harkokin tsaro na cikin gida na Isra'ila Itamar Ben-Gvir, wanda mai tsatsauran ra'ayin addinin Yahudu, wanda yake sawa ake ma Falasɗinawa dandaka, wanda yake sawa ake kashe Falasɗinawa, ake ba da ƙodansu da wasu sassa na jikinsu a Isra'ilan ana buƙata a asibitoci, mutumin da ya kawo doka na kashe Falasɗinawa a gidan yari in sun yi laifi a Isra'ila. An kai hari gidansa, an ce ana tunanin da ƙyar ma zai rayu don ya ji munanan raunuka. Wurin kwana 5 da suka wuce, a kwamban motocinsa Iran ta kai masa hari wanda ba ta samu nasara ba, amma yanzu ta samu nasara a gidan shi. Ga gidan shi nan da kuka gani a rushe gaba ɗaya, gidan shi ne, an samu nasara a kan shi. Sannan shi kuma kanin Prime Minister Benjamin Netanyahu, Netanyahu baya nan da iyalan shi, amma shi an same shi an kashe shi, tabbas ya mutu, kanin shi ne a Kaisaria a Isra'ila ya mutu. Wannan nasara ne da Iran ta samu mai girman gaske, ƙwarai da gaske. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Ga gidan shi nan a rushe, gashi nan. Shi kuma ga gidan Netanyahu nan yana ci da wuta. Kun gani, ga yanan duka na samu ku ga hoton Itamar Ben-Gvir nan. Kun gani, shine ministan tsaro na cikin gida na Isra'ila, azzalimi, mugu, cikakke. Mutumin nan bayi da imani ko kaɗan. Kai, ana magana yana daga cikin marasa a cikin Isra'ilawan masu na mai kallon cikakken azzalimi ne. Gashi nan. Na gode. Shugaba Trump na Amurka, a wani taro da ya yi a birnin Florida, yana ta ƙoƙarin ɗaura laifin kai ma Iran hari akan mashawartansa, makusantansa da suka kama da Pete Hegseth, sakataren harkokin yaƙi na Amurka, da Marco Rubio, sakataren harkokin waje, da Steve Witkoff da Jared Kushner, waɗanda su ne masu shiga tsakani akan harkokin Gabas ta Tsakiya da Amurka. Wato ya ce shi akan bayanan da suka bashi ne ya ƙaddamar da hari akan Iran. Bai taɓa ɗaukan abin zai kai haka ba, kuma yanayin ya kai ga ba za a iya juya baya ba a irin bayanan da suka bashi. Ku duba fa wannan mutumin, sai ya ƙi kawo maganan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Abin mamaki, abin mamaki, yanzu abin da ake ta sharhi kenan a kai. Abin mamaki, bayan Netanyahu ke ta ingiza mutumin nan, su ma suna daga ciki ɗin. To amma abin ya ba ma duniya mamaki yadda yake so ya ɗaura musu laifin asara da Amurka ta shiga, yana so ya ɗaura musu laifi na matsaloli da Amurka ta samu a yaƙi da Iran. An yi fata-fata da sansanin sojojin Amurka guda 27 a yankin Gabas ta Tsakiya. Amurka ta rasa arziki na na'urorin yaƙi da harkoki da dama, an ce sama da dala Biliyan 30 a yankin Gabas ta Tsakiya. An gaya ma Trump, an ja mai kunne, ƙasashen da suke kusa da shi irin su Birtaniya, Faransa, Jamus, Canada, duk sun ja mai kunne, ya ƙi ji. To yanzu zai zo ya ɗaura ma wane laifi? Allah ya kiyaye. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show. Muna sai da data mai ara, data mai sauƙi, data mai karko, data mai daɗin amfani. Na gode.